Ranka daɗe, yi mana bayanin wani hali kuke ciki ne. Kwanaki ka ce akwai wani nazari da kuke yi wanda ya shafi harkokin siyasa, musamman ma daga nan arewa. Shin menene?
Well, ɗan siyasa wanda ba sa tare da APC, kowa ya san cewa in dai za a iya cire wannan mutum, sai dai an haɗa kai. So muna kan haɗin kan. Yanzu manya-manyan shugabannin jam'iyyoyi, wasu daga PDP, wasu daga APC ɗin da kanta irinmu, muna kan magana yadda za mu zaɓi jam'iyyar da za mu shiga. Mu haɗa ƙarfin mu a wuri ɗaya yadda za mu iya gwagwarmaya da wannan mutum mu samu nasara. Abin da muke kenan. Mu kuma dai mun san siyasan mutumin nan Bola, siyasan faɗa da arewa ne. Yana so wato lokacin da ya gama da mulki ya kace-kace da arewa. Ya kawo mana talauci, ya ƙara mana insecurity, mu zama dai mutanen da ba mu iya ciyar da kanmu, ba mu iya tafiya titunanmu, ba mu iya zuwa gonakinmu, ko yunwa ta kashe mu ko shi ma ya kashe mu da kansa.
Ranka daɗe, za yi mamaki a sai har yanzu watakila ni kaina ma ban fahimta ba, har yanzu kana jam'iyyar APC ne?
A to, ni ban bari ba, ban bar APC ba, kuma ba su kore ni ba. Na sha faɗa ai. Na je na gaya ma chairman na ina son bar APC, sai ce ka dakata mana wa tukunna. Amma ni ba sa kira na meeting, ni kuma ba na zuwa ko na jima. So muna kallon juna dai ga mu nan dai.
Wataƙila akwai abubuwan da shugaban a yi a ɗan tsakanin nan, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda da mutumin ka ne sosai, har yanzu ma na san dai in kun gamu za ku gaisa haka. To ba wani sabon abu da yi ne na canji da watakila ya burge ka ya so ka sauya ra'ayi? Na ga kamar ra'ayinka bai sauya ba har yau.
A'a, ra'ayina bai sauya ba. Ni gode ma Allah nake cewa mun rabu da Bola Tinubu a lokacin da muka rabu. Don ban san yadda zan yi da raina ba da a ce yanzu ina wannan gwamnati.
Hira kenan da kuka fara saurara da Babachir Lawan, wacce Malam Nasir El Hikaya ya da shi game da matsalolin gwamnatin nan game da wato mu'amalantar talaka, musamman ɗan arewacin Najeriya. Dukkan hirar da in ka so kana iya karanta da sunan silili game da makircin da ake shiryawa 'yan arewacin Najeriya a wannan gwamnatin. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari wannan hira daga farko har ƙarshe, ko mu yaɗa ta ga 'yan uwa, musamman a daidai lokacin da zaɓe ke ƙara karatowa, 'yan ƙasa ke fara tunanin wa ya kamata a ce sun zaɓa. Muna buƙatar jin waɗannan bayanan domin al'umma su farka daga cikin gafalar da suke ciki, su gane hatsarin da aka jefa mutane, domin kuwa 'yan arewacin Najeriya su suka fi kowa cutuwa game da yanayin da Najeriya ta tsinci kanta a yanzu. Don haka mu gyara zama domin ci gaba da sauraron wannan hira mai matuƙar muhimmanci.
Kuma yanzu ina taimakon wannan gwamnati, ban san yadda zan yi da raina ba. Don yadda Allah ya halicce ni, ba na son reni, ba na son cutan wani, ba na son wani dai kabilanci ko ka rena wani don addininsa. Yadda Allah ya halicce ni kenan. So wannan mutum shi kuma abin da yake kenan, abin da ya sa a gaba kenan. Ya tabbata cewa addininka ya wulaƙanta ka don addininka, ya wulaƙanta ka don kabilanka, don kai ba Bayarabe ba. Ya wulaƙanta ka, ya sa maka yunwa, ya kawo maka insecurity don kai ba Bayarabe ba. To da ya zan yi da wannan abu? Ina zan je in zauna da shi yanzu muna hira, ba ma da Yarbanci suke za su yi yaren. Ina zan iya? Gwamnati Yoruba, ina kai za ka in kana da zuciya, kana da wani ɗan integrity ko pride naka, ai ɗan arewa ba za ka aiki a wannan gwamnatin ba. Sai dai kwata-kwata ba ka da kunya, kwata-kwata ba ka da kunya, ba ka da kishin ƙasa, ba ka da kishin arewa. Sai dai abin da zai shiga aljihunka, to za ka iya kai aiki a wannan gwamnati. Ni kuma ba Allah bai halicce ni haka ba.
A ranka daɗe, abin da za a ce, ko da yake dama na so na tambaya, a wajen ka wannan gwamnatin ta Yarbawa ce? Kuma kafin ka amsa tambayar, in ka lura fa akwai hatta ma ministan tsaro Badaru Abubakar mutumin jihar Jigawa ne. Ga minista na harkokin waje ma mai magana a madadin Najeriya, shi Yusuf Tuggar, shi ma ɗan arewa ne ai.
Eh, suna nan da yawa. Amma me suke yi to?
Ministan tsaro da babba da ƙarami suna nan, amma insecurity sai karuwa take. So me suke? Na dai ga dai sai dai su kara sun canja riga, babban riga suke sa yanzu, yadi 10 da starch ton 1. Abin da ka taɓa ji Badar yana wani magana kirki? Ina ya ji? Me suke yi? Ana ba su kuɗi? Ba abin da suke. Don rashin kunya ne har yanzu suna zaune a matsayinsu. Wai kai ministan tsaro, rashin tsaro na ta karuwa a state ɗinka, a region ɗinka. Ɗan uwanka ba yanzu zai iya tashi daga da mota nan ya je Kaduna, daga nan ya je Jigawa ne? Ai ba zai iya ba, sai dai ya zuba sojoji 100 a gaban shi, 100 a bayansa. Wannan bai dame su ba. Rashin kunya ne. Ɗan arewan da har yanzu yana wannan gwamnatin rashin kunya ne, bai da kunya. Ko kuma tsoron yunwa, don irin yunwan da muke ciki ba kowa zai iya jimre ba. Na dai yarda da wannan. Yunwan da muke ciki yanzu ba kowa zai iya jimre ba. So maybe shi yasa har yanzu suna wurin.
Wato watakila rake daɗe ka so su yi irin yadda na ga kamar Hakim Baba Ahmad ya yi ne ya ajiye aikin nan.
Yawwa, abin da ɗan arewa, abin da ya cancanta ɗan arewa kenan. In ka shiga da niyan za ka taimaka, da niyan maybe in kai musu magana za su saurare ka su canja hali. In ka shiga ka ɗan kwana ɗaya, biyu, uku ba ga sun canja ba, sai ka fita abinka da darajanka.
To rake daɗe, in haka ne, yaya ku nawa ne, ya tsarin sabon taron naku yake da ya shafi al'ummar Arewa?
A taron mu na arewa kusan duk ɗan arewa ne ke ciki. Yanzu abin da muke so mu haɗa kai mu 'yan arewa, mu san inda za mu. Mu san cewa ba za mu fita kuma yadda muka saba mu ba mutum kuri'a zai danne mana kuma ba zai danne mana hakkinmu ba. Mu 'yan arewa yanzu kamun mu zaɓi mutum sai ya gaya mana me zai mana, kuma mu tabbata zai yi wannan abu. To duk taron mu kenan, mu haɗa kai ta ina ne arewa za ta iya ba da kuri'a ma candidate guda ɗaya ya samu ya ci zaɓe. In ka ji wani suna faɗa maka ɗan arewa ba za su iya su fidda president ba, kare suke, ba san constitution na Najeriya ba ne. Bisa ga constitution na Najeriya, arewa kaɗai za ta iya fidda president. Farkon zaɓe in ka kasa kai ka fi kuri'u, za ka shiga takara da wanda ya fi samun kuri'u a more states. To, kamar a ce wani shi ya samu ya ci zaɓe a state 36, amma kuma akwai wanda ya fi shi kuri'u. Da wanda ya samu kuri'u da state 30 da wanda ya ci 36 da wanda ya fi kuri'a su za su shiga runoff second ballot. A can kuma wanda ya fi kuri'a ne kawai zai ci. Bisa ga lissafi na kwanan baya na ga arewa suna da kashi 53% na wanda suka rajista 2023. Mun fi kudu da wajen miliyan 300,000. So in duk arewa sun haɗa kai sun shiga zaɓe, mun zaɓi mutumin da muke so, ko ɗan kudu ne ko ɗan arewa ne, an muka ce ga wanda muke so mu 'yan arewa, muka mara mishi baya, zai fi yawan kuri'u first ballot.
Ranka daɗe, abin da ni ya dame mu, shin wace jam'iyya ce za ku yi, wata jam'iyya ce za a taru a cikinta guda ɗaya a yi wannan, ko kuma wata ma sabuwar jam'iyya za ku kafa?
Yanzu muna maganar sabuwar jam'iyya. Amma sha'anin jam'iyya ba wai jam'iyyar kudu za mu kafa ba, jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya. So mun duba jam'iyyoyin da suka da rajista, wanne za mu iya shiga. Yanzu muna kan maganar wanne za mu iya shiga. Technical committees da muka kafa sun yi duba jam'iyyoyin duka, wanne za mu iya shiga, wanne za su yarda da condition da za mu ba su don mu samu shiga. For example, constitution na wani zai iya ce in ba ka yi shekara 4 a jam'iyyar nan ba, ba za ka iya takara a kanta ba. Mu kuma gashi muna shiga shekara 4, ba mu da shekara 4, so ba za mu shiga wancan jam'iyyar ba. Example kenan. Sai dai a ce to, ko su ce wanda ya shiga yau da wanda ya shiga last year hakki ɗaya za su samu a party nan. So irin abubuwan da muke duba kenan. So wani kuma muna so wanda zai yarda mu da muke samun sabon shiga, mu samu wasu positions, matsayi manya-manya a cikin jam'iyya. So da ba za a je a sai da mu ba. Akwai wasu jam'iyya da muka san cewa ai gwamnati ta riga ta saye su ko kuma ta saye ma shugabannin jam'iyyar, irin wannan ba mu taɓa su. Mun shirya dukkanmu da kowa da kowa da Za mu ce to jama'a, jama'an mu, ku zo ku shiga wannan jam'iyya, ku rajista. Za mu fara siyasa. Za mu je ko convention ko congresses, mu zaɓa shugabanni a ward, local government, state da national convention, mu samu shugabanni. Abin da muke kenan. Mun kusan kai ƙarshe, muna gama 'yan arewa su yi haƙuri. Amma mun zo zaɓe, ba wai dole kowa sai ya shiga zaɓe, sai ya shiga jam'iyya ɗaya ba. Amma dai za mu iya zaɓe mutum ɗaya. Ko wani party kake, in mun zo mun gaya mu ga president da za mu zaɓa mu 'yan arewa, kowane ɗan arewa zai jefa mishi kuri'a wannan.
Yawwa, to ranka daɗe, na gane, ya nuna dai wasu jam'iyyu ko wata jam'iyya da ake gana ta shiga ɗin nan, na san ba ma ita ba ne, saboda ka ce ma wata sabuwa ce daban ma tukuna ba a fara shiga ba.
Muna kan ma dai wani wannan ɗin ma muna kan duba ko mu rajista sabuwar jam'iyya ko kuma shiga wanda an riga an rajista. Duk wannan muna kan tattauna a kansu. Akwai kwamiti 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 da suke za su ba mu shawara kwanan nan.
Yawwa, sababin na sa akwai abubuwan ku na ɓoye da ba kwa watakila tukuna ba ku shirya faɗa ba ku, wato yawan mutanen da kuma, amma abu ɗaya da zan tambaya, akwai abin da ka nuna kamar abin da Hausawa ke cewa ɗin nan, kan ɗaki sai an taru, ma'ana in ana son yin nasara akan wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu sai an haɗu gaba ɗaya.
Sai an haɗu, mu 'yan arewa sai mun haɗu gaba ɗaya.
Amma me yasa ne? Saboda ya yi ƙarfi kenan sosai.
Sha'anin kuri'a ne a siyasa, ai mutane ne, jama'a ne siyasa. So in mun tashi kuma ba mu haɗa kai ba, ka jefa ma wannan kuri'a, wannan ya jefa ma wannan, wannan ya jefa ma wannan, ai za mu rabu yadda muka saba yi. So kaga kuma candidate namu wanda muka fi yadda da shi ba zai ci zaɓe ba. So dole mu haɗa kai. Dukkan wani ɗan arewa da zai zaɓe kuma kowa da kowa zai fita ya zaɓe. Mun sa take-taken su. In mun duka mun fita zaɓe, ko murɗewa ba za su iya yi ba, tsoron murɗewa ma zai kama su. Mun sani.
Wato abin da nake nufi, ranka daɗe, wannan fa ya nuna kusan mutanen arewa akwai damuwar ba su da haɗin kai kenan, duk abubuwan da suke, wannan yayi nan, wannan yayi can kenan.
Eh, a to a baya ba, amma yanzu abin da muke so mu gyara kenan, haɗin kai ɗin nan muke nema tsakanin mu. Ai mun san abin da zai iya samu haɗa kai. Mun san kuma abin da ya sa muka raba kai. So muna kan abubuwan da zai samu mu haɗa kai. Kuma kowa ya gane tafiyan da ake. Ba na son kai ba ne, na jam'iyyar mutanenmu su samu su je gona, su samu su je makaranta, su samu su ci abinci, su samu su yi tafiya su je ko ina yadda suke so, a samu a ƙwace mana ƙasashenmu da ke hannun 'yan ta'adda.
Yawwa, ai dama Mr. Babachir, na so in tambaye ka menene manyan matsalolin da inda an samu irin shugaban da kuke so zai gyara a yankin arewa.
In yana da niyya zai gyara. Gwamnati ai tafi kowa ƙarfi. Gwamnati tafi kowa ɗan ta'adda ƙarfi. In an samu sojoji, an yi training ɗinsu da kyau, an ba su kayan aiki, an biya su hakkinsu, ai za su koshi wani ta'addan. Zai kai wata ɗaya ba muka samu president mai hankali wanda yana da niyya ya yi. Dukkan mu mun san wannan, mu Najeriya dukkan mu mun sani.
Ranka daɗe, zan ce fa kamar babu irin ka irin mutanen arewan nan fa wanda za a ga da ya dace a ce yana tare da gwamnati ne, amma har yanzu ni abin yana ban mamaki. Za a ga kamar za ka ja da baya, za ka ja da baya, kullum sai ƙara buɗe wuta kawai kake.
Abin mamaki ɗin kenan, muna nan da yawa, wasu ba su da ƙarfin halin da za su fita a gansu a ji, amma suna nan a baya suna aiki, suna ƙoƙari. Ba za ka ce mutum ɗaya ba, akwai su, akwai mu biya wanda muna iya fita mu faɗa a ji. Akwai mu kuma wanda sun fi so su yi ta aiki ta baya ta baya, amma muna nan da yawa. Wanda kuma abin da muke so inda muka kasa abin na neman kuɗi. Kamun ka tara mutane 1000 ai sai ka wasu sai ka ba su kuɗin zuwa. Akwai wasu da kuɗi suke bayarwa. Akwai wasu kujerun wurin mitin suke gyarawa. Akwai wasu kaman kai hoto, wasu kuma yaɗa labarin suke. Kowa dukan mu ɗaya ne, kowa da nasa contribution. Kuma kowane abu kan gwargwadon shi.
Wato yana nufin irin masu ra'ayin an ce BD Lawal ɗin nan, mutane da yawa sun san irin halin ka ai. Kai in ka tashi magana baka editing, kawai za ka faɗa ne abin da yake ranka. Kuma in ka faɗa baka dawowa ka sauya ka ce ka yi kuskure ko ka yi wani abu daban.
Inda na girma ne, yadda Allah ya yi Nawa naka nawa halin yake. So kuma haka da girma. Babana zai kalle ka, kar ka yi ƙarya, ka faɗa abin da ke zuciyanka. In ya yarda ya ji, in bai yarda ba kar ya ji. Wanda ya yarda ya yi gyara shi kenan. In bai yi ba kuma nan gaba zai zo ya ce da na sani, da na yi haka ɗin. Bidiyo ya faɗa duka abin da na saba, abin da ke bani ƙarfin kenan. A gaba wani ya zo ya ce ranka ya daɗe, kamar yanzu damuwan da ake ciki, mutane suna faɗa mana da mun saurare ka da farko da ba ma damuwan nan. Ka gani? To, so abun ko kasuwa na shiga yanzu wani zai kalle ni ce me kai kamar na san ka ranka da na ce a BD Lawan. Ca Allah ya taimake ka ranka daɗe. Muna maka addu'a. Muna tare da kai. To ka gani? Ba kowa zai iya fita faɗa yadda nake faɗa ba. Amma suna ji na, su gwamnati ma suna saurare ni. Sai dai kawai ba su da halin canja ne.
Eh,
Damuwansu ba gyaran ƙasa ba ne, damuwansu da za su gyara aljihunsu ne da 'ya'yansu da uwansu. Gwamnatin namiji da matansa da ɗansa, gwamnatin mutane uku. Haba, me kenan?
Ranka ya daɗe, yadda za ka fassara gwamnatin nan kenan, mutane uku su suke mulki a Najeriya.
Yi mutane uku, Bola Tinubu da matansa Senator Remi Tinubu da ɗansa Seyi Tinubu, su uku ne, a sauran bi suke.
Yawwa, ai ranka ya daɗe, gara da ka kawo wannan maganar Sheyin nan ma, kwanaki ya zaga duk arewan nan fa ya yi ta taimako, ya je nan a gan shi, kuma na ga matasa sun ɗan a amfana haka.
Sun amfana da ya ba su abinci a cikin take away plate, amfana abinci na lunch ko dinner, abinci na awa 3. Wannan ba wulakanci ba ne? In ba ɗan arewa ya bai da zuciya ba, ina mutum zai zo ya tara ku kuyi layi, kuna zai na ba ku abinci. Wannan ya ƙare fa, in ka cinye wannan fa, nan da awa ɗaya biyu kana jin yunwa. Ai ya nuna maka yadda za ka ciyar da kanka shi ne abu. Ina ya samu kuɗin ma tukunna? Ina ya samu kuɗin da yake wannan abubuwan nan da shi? Dai kawai dai mun zama ba mu da self esteem kuma.
Ranka ya daɗe, na ga kamar abun yana neman ma ya ɓata ma rai ne.
Ya ɓata mun rai mana, ɓata mun rai. Ina ake samun abincin ba arewa ba ne? Ba muke noman ba? Bar mu mana, muna lokacin da muke noma muna ciyar da kanmu, muna karɓar abinci wurinsu ne? In ya koma garinsu ba buhun shinkafa yake rabawa ba? In ya zo arewa ba kwanon abinci yake ba su ba? Suna kokuwa a kai.
Eh, wai gashi nan a dafa ma ka sai ka wahala ba ma baka da ba sai ka sayi magi ka sayi man gyaɗa.
A dafa maka. To da za ka karɓa ne? Ka san abin da ya sa a ciki ne?
Abinci ne kawai tunda ya samu.
In ba yi ba za ka karɓa ne? Ka san wanda ya dafa? Ka san inda aka dafa?
A'a.
Ka san ko ya ruɓe ina ya dafa zai kawo zai raba? Kai ka bar wannan abun haushi ne. Arewa dai an dai na garin mu ana ce ka kira sunanka ka ansa. Yawwa.
Ranka ya daɗe, na wai bari in ma wata tambaya mana, me kake son, na lura a rayuwarka akwai abubuwan da kake so ka cimma, ciki kuma har da watakila canjin nan na fadar Aso Rock. Wannan har cikin zuciyarka bisa Babachir kana jin wannan abun ra'ayi kawai kake ko kana da ƙwarin gwiwan ra'ayi za ka iya samun nasarar nan?
Zan samu nasara don Allah ba azzalumi ba ne. Allah yana ganin wahalan da muke ciki kuma muna addu'a. So Allah zai biya mana buƙata. Su suna ganin sun fi Allah. Ƙasar Najeriya bai san da Allah ba, yana Najeriya ya raina Allah. Su ma wasu ma mantuwa suke cewa akwai Allah, ma abubuwan da suke sassa akwai Allah ne? Ai ba Allah. So ni na san abun zai gyaru, kwana a tashi zai gyaru. Mu fa ba wai shi mutumin muka ki ba, irin yadda yake gudanar da gwamnatin ne ke ba mu haushi. In gobe kam abubuwan na tafiya zan iya tashi in shiga mota na in je Sokoto, daga nan zuwa Sokoto ba tsoron za a kama ni, in tashi in je Port Harcourt ba tsoron za a kama ni. Me zan yi? In je gona nan dawo ba wanda zai taɓa ni. Me zai dame ni da abin da gwamnati ke yi? Ai a Kano na girma, a Kano lokacin da muke yara a Kano ba ruwan Kano da gwamnati. Gwamnati kamar wani ɗan kasuwa ne daban, ba abin da ya haɗa ka da shi. Da yake kai manomi za ka samu taki, kana da filinka za ka yi noma. Iri za a kawo maka iri daga Ahmadu Bello University wadda high yield, wasu irin kamar yanzu wani iri shinkafa Wata 3 ka girbe a filin, za ka shuka dawa. Hakan nan da za ka iya harvesting sau uku a rana a fili guda ɗaya. Ina yaro muna zuwa Tiga Dam irrigation ko ta ina. Yanzu kai ana noman rani, ana noman damina, duka ana wheat, ana rice, ana gero, duka ana yi. Mun girma da wannan. Kowa manomi shine attajiri a lokacin. Yanzu manomi ya zama abin tausayi. Kwanan nan ma, kwana-kwanan nan, last year, bara ne ko me kuke faɗa?
Eh, bara.
Bara mun sai da buhun Hong Local Government inda na tashi. Mun sai da masara mu buhu ɗaya 120,000. Lokacin da zan zo war haka, wato na zo na wa ina neman beans ne, beans, wake da zan shuka, ina noma iri. Na duba store, yara sun riga sai da nawa sun sace sa, ba komai na iri. Na je kasuwa na sayi iri wake 22,000, 250,000, 250,000 na saya wake wanda na shuka last year. Banan nan na sai da wake 80,000, 80,000 kenan ko? Banan nan na sai da wake 80,000.
Oh.
Ya sauka da kusan ba komai, ba kusan ba abu, ba amfani. Yanzu a garinmu buhun masara 45,000. Yanzu last year dai in ka sai da buhun masara 120,000, za ka iya sai taki buhu biyu da rabi a cikin buhu ɗaya na masara. Yanzu buhu ɗaya na masara ba zai sai maka taki ba.
Oh.
Buhu ɗaya, buhun masara guda ɗaya ba zai sai maka taki ba.
Ba zai yiwu ba kawai ma gaba ɗaya.
So gaba ɗaya yanzu ma wanda ma ya yi noman ya talauce. Abin da ka nomi don me yasa? Ai ya importing rice. Ya buɗe boda, suna kawo su, matansa tana importing, ta importing masara. Masara su zo su yi mai, suna ciyar da kajinsu da shi da dabbobinsu. Tun ba muna mutuwa da yunwa. Yanzu ko manomin ma noman da kai ma ba amfani bana, ba kasuwa, ba arziki a ciki. To yanzu a kauye na mukan saya taki mu sayar ma jama'a subsidized price. Ba wanda ke sayan taki yanzu. Kai ka saba sai da masara buhu ɗaya da 120,000, 120,000, ko haka ake kira 120,000 ya kuke kira a Hausa?
Eh fa dubu ɗari huɗu.
Hau dubu ɗari 120.
Oh, dubu da 120.
Eh, ka saba sai da masara 120,000, yanzu kana sai da masara 45,000.
Ai ta faɗi da yawa.
Gaba ɗaya yanzu da buhu ɗaya in ka sai da shi a garinmu, za ka ba yaro ya tafi University of Maiduguri, ya je ya biya registration, ya biya accommodation, ya ci abinci.
Shikenan kawai.
Shikenan kawai. Yanzu sai dai ka haɗa buhu uku.
Magana ta ƙare.
Magana ta ƙare. So yara yanzu ma ba sa zuwa makaranta. Ba kuɗi. To ya kai mu, mu kai mu kai ina zai kai mu? Sai ka zo ka ce wai wani ɗan arewa yanzu zai fita wai ya ci kamar abin da yan suka yi. Tsinannen mutane wai yan North West sun endorsing Bola Tinubu. Akwai inda yunwa sun fi kamar North West ne? Akwai inda insurgency sun fi kamar North West?
Ai suna da gaggan mutane ne a gwamnati, ga irin ka duba har ma ai ɗazu ka faɗi ƙaramin ministan ma tsaron shi ma duka mutumin Zamfara ne.
Eh, duka su ne.
Ga minista na kasafin kuɗi su tsohon gwamnan jihar Kebbi, Atiku Bagudu, duk suna nan a gwamnatin ai.
Duka su ne. A wurin ne kuma insurgency ya yawa.
Manyan.
A wurin ne baka iya fita daga wannan garin ka je kasuwa a wannan garin kilomita 40 ka dawo ba. Duka North West ɗin nan, inda can Sokoto, Kebbi, Zamfara, za ka iya ne? Katsina. Ba inda za ka iya. Gwamma gwamma ɗan Kaduna. Ka tashi ka ce ni yanzu zan tashi daga Kaduna za ni Zaria, sai ka yi addu'a. Ka tashi daga Zaria za ka Funtuwa, ka isa? Wasu ne za su ce za su Bola Tinubu ya sake dawo. Yanzu yana da hangen zaɓe zai zo a 2027, yana ji mana balle baya neman kuri'unmu kuma after 2027.
Amma ranka daɗe, an ce ana wucewa da mota ai daga nan Abuja ka tafi har Kano, ba ruwanka, ko da daddare ne ana bi.
A to ai abin ba timetable, wani sa'i kai sa'a ka wuce, amma ran da sun fita ba za su gaya maka gobe za mu fita ne? Ai ba su da time ai, ba za su ce ran Lahadi za mu fita kidnap ba. To yau ka wuce ka yi sa'a, ka wuce yau ka yi sa'a, wani kuma zai zo gobe ba zai sa'a ba. Ko kuma wani ya ka wuce da awa ɗaya ya zo ta baya, haka ne abun ba?
An ce an gama da su waɗannan.
An gama da su? To mu ba mu gani ba. Har yanzu muna ji ana maganar kidnap. Har yanzu muna ji. Ko ta ina ne suka gama da su oho. Ban sani ba. Ko ta ina Boko Haram ɗin sun karu a notice yanzu, gwamna everyday, gwamna Borno yana kuka, gwamnan Adamawa kullum suna kuka Boko Haram. Ko Adamawa da an yi shekara 2 3 ba Boko Haram, sun fara shiga yanzu a local government na mutane suna kuka. Ina suke suna irin wannan abu, ƙarya kawai suke don ba su da kunya ne ai. Mutanen da kunya ya riga ya kauce musu, sai abin da komai za su iya faɗa.
Ranka daɗe, ni abin da nake gani fa, irin ka ɗin nan gwamnatin nan na buƙatar ka wallahi.
Ba za su ji mu ba. In ka shiga ba ga hakimi yayi ba, za ka iya shiga ka gaya musu su share su banza da kai, ba su ma cire ka ba.
To.
Wasu minister ɗin ba wai ba su da, akwai minista sa wanda in an ba su kuɗi za su yi aiki amma ba a ba da kuɗi ai. Minista zai shiga sai karanta newspaper, sai kallon TikTok, ba abin ya jira ƙarfe 5 ya dawo, ko kuma in yi sa'a an ce president ya yi tafiya zai zo mu je mu yi laye, za a ganka a laye wai ka karɓi president, iyakan aikin kenan, ba budget.
A tafi airport taron shugaban ƙasa shine wasu su ne ayyuka.
Eh, shi ne za ka sa riganka, za ka sa rigan sallah ko Kirsimeti kai minista.
Kai Mr. Babuci.
Za ka je ka karɓi president ya yi tafiya, za ka je. Ba ka ji abin na faɗa nan ba, na ce vice president namu dan uwan mu din flat spare tire ne, vice president dama spare tire ne ai ko? Amma namu nan ba iska ma a ciki.
Eh, ai kuma gashi nan yana ta zuwa taruka, yayi wannan yayi wannan.
Ya zo ina burial, bizina ko ta'aziya ko suna ko mai ka taɓa ji kashi mai ka taɓa ji president ya aike shi ana convocation na university ya ja representing president. Wannan a lokacin mu aikin minista, aikin secretary to the government ne. Wannan baya komai sai dai sa me sunan aska tara ɗinkin Borno nan.
Eh.
Da ya fi mishi amfani. Karamin yaro ya je wulaƙanta kanshi haka a gaban Yorubawa sun mai da shi kaman kashi. Wanda ya isa magana. Yanzu ma in ka shiga mitin nasu da suna da Yorubanci za su yi aiko, dama bai rabe an san shi da
To, ranki daɗe, kana so ka faɗi irin abun 'yan arewan nan su ce kwalo-kwalo.
Kolo-kolo, ni na san kolo-kolo, inda shi ne kolo-kolo shi ne. Amma dai kam yanzu a ce kai ɗan arewa kana da kayi makaranta, kayi ilimi, ka tashi a je a mai da kai banza a gwamnati. Ba ka iya magana don ɗan kaɗan maybe albashin da ake baka wanda ba zai kai ka one week ba. Sai ka tsaya ba za ka ce musu ranka daɗe wannan ba daidai ba, wannan ba daidai. Muna yi da ai. Mu a lokacin gwamnati mun ga an ba ranka daɗe wannan ba daidai ba ne, zai ce maka na gode, Allah shi maka albarka. Sai ya canja ya yi.
To, wato duk dai da muke ɗaukan gwamnatin Buhari nan ta yi tana sauraron jama'a kenan, tana bin bayanai.
A'a, Buhari na sai dai kai dai kai kana jin tsoro baka faɗa ba, wannan kuma ruwanka ne ba ruwan shi ba.
Eh, na gane.
Amma ka gaya mishi ranka ya daɗe ga abin da na gani haka haka ka yafi ayi wannan abu. Zai duba, zai ce Allah shi maka albarka in je. Ya gode, in ce na gode. Wannan zan faɗa. Ko in kun ga dama ku yarda, in kun ga dama kar ku yarda. Buhari kuma yana da tausayi, ba yadda zai bar abin nan da ke faruwa nan Buhari sai dai wasu a kasansa su bata, amma Buhari yana da tausayi. Buhari zai tashi in ya ji wannan state bata biya albashi ba har wata 6, zai kira gwamna ya bashi bashi ka je ka biya albashi. Na ce ranka daɗe kana ɓata su. Kana ɓata kuɗi na cinyewa za su sai ce to ya za ka bi wayannan civil servants a ciki suke biyan haya, a ciki suna biyan kuɗin makaranta, a ciki suke cin abinci, a cikin salary ɗin nan suke zuwa asibiti. To in ba a biya ba yaya za su yi? Dole mu yi haka ɗin ko za su ci wannan kuma tsakanin su da Allah haka zai gaya maka.
Oh, Wato yadda muke wasu ke fassara tsohon shugaba Buhari da ɗan jari hujja ne, ba haka ba ne.
Wannan ruwanku ne, wannan 'yan propaganda ne. Shi yasa bai damun kanshi, ya san abin da ya tsakanin shi da Allah ya yi. Wanda kuma ya ce ka je ka yi, ka je ka ɓata, wannan kuma ruwanka ne tsakaninka da Allah. Wani kan dai Buhari sai dai ku yi ta faɗa dai kawai don munafincin ɗan adam.
Wato dai shi bai samu mataimaka ba ne, ina jin shi ya jawo wasu nasarorin nasa ba su bayyana sosai ba.
Yawwa, shi ne. Kuma wannan kuma dai laifinsa ne, ba za ka ce ba laifinsa ba, ko ba haka ba? Don shi ya zaɓe sa ai. Yawwa, inda ya laifi kenan. Ni ce ka je kai kaza, ai ya yi kyau ka tabbata ya yi kaza ɗin, in bai ba ka hukunta shi ko? Shi kenan inda Matsalarsa take kenan.
matsalarsa take. Eh, haka inda ya zai gyara wani dole ke watakila ka san an ce hali a jikin rai, mutum halinsa ne da wuya ya canza da.
Yawwa, shi ne.
Eh, kamar kai ne a ce ma ka daina magana ko ka Eh, dan akwai wani abu da na taɓa gani ma kayi a majalisa ma.
Ba ka isa ba ai.
Ka kukkushe 'yan majalisar nan sun baka haushi wani lokacin kana sakataren gwamnati.
Oh yes. Ba abin da muke faɗa kai ba kenan har suka kula za su cire ni akan magana constituency project ba? Yanzu har ana complaining constituency project ba. Yanzu an ce ana kwanan baya na karanta ka ce House of Rep member 1 billion ake bashi a constituency allowance. Aikin kuma za ka gani ba. Sai je su keken ɗinki ko kuma su saya wani keken markaɗe, injin na markaɗe, haka kawai su je su raba, a ɗauki hoto a sa a talabijin, su pocketing sauran. Shi ne.
A kusa da ƙarshe, Mr. Babachir, me kike hangowa a 2027? Tunda yanzu dai an yi shekara 2, yanzu sau za a ma shekara ta 2020 wannan banan nan da za mu shiga daga watan shidan nan, za a ce an shiga shekara ta uku a wannan wa'adin.
Eh, yes.
Eh, an shiga shekarar siyasa za a ce.
Ya shekaran siyasa. Na san abin da za su duk kuɗin da suka sace suka tara nan za su ƙoƙari su kashe a sayan ra'ayin mutane. Kaga mutum kwana 5 bai ci abinci ba. Ka zo ka ba shi 5,000 ranar zaɓe. Ya san zai ci abinci ranar ko? Zai karɓa. Wanda ya sa suna irin tara kuɗin da suke tara kenan. Amma kuma abin da za mu gaya wa mutane, kar ka yadda ko ka karɓa ka je ka ci abinci ka kar ka sa musu kuri'a. Don kuri'a na sai ka zo ka biya sau dubu. So wanda za mu gaya mutane kenan, sun tara kuɗi, in ba su iya sun rubuta ba, abin da za su fara ƙoƙari shine su rubuta su ba INEC a announce. Abin da za su yi kenan. Amma kuma za mu tabbatar musu in sun yi haka to Najeriya za ta kama wuta. Gwamma a bari a shiga layi a yi zaɓe, a irga, a announcing. In Allah ya ba su to baby mun ga ba su murɗe abun ba, za mu hakura, amma sun murɗe ba za mu hakura ba.
Na fahimci ka, Mr. Babachir, har yanzu abubuwan naka ba abin da Obasanjo ya taɓa cewa do or die ɗin nan ba ne a shekara ta 2007.
Ai ba sun ji ba ma, Ogana ya ce ai kare jini biri jini ai. Ba shi kada ya faɗa ba. To yanzu kai Malam Nasiru, an zo an kaje ka ga kanan kana kwana 5 ba abinci. Yaro ya kasa zuwa makaranta, gidan haya an kore ka ko kuma za a kore ka, rayuwanka gaba ɗaya ba amfani, ba ka ganin amfani. Sannan kuma kana so a canja yadda democracy constitution ta baka izini, ka je ka sa kuri'a ba ka son wannan mutum. Sannan ya je kuma ya taka ka kuma akan hakkinka, ai to me kai za ka yi? Sai ka zauna ka koma gida ka yi kuka, ku da 'ya'yanka, ku jira mutuwa, ko me kake so a yi? Me za mu yi? Mu je mu yi musu addu'a mu ce Allah, kamar da ce mu yi musu Allah, Allah ka yafe su ko ba za mu yadda ba. Wannan karya ne. Su dai su sani cewa siyasar 2027 ba irin na da ba ne. Suna ga suna da alkalai daga magistrate har Supreme Court a aljihunsu, wayannan ma Nigerians ne, suna da 'ya'ya, suna da 'yan uwa, suna da jikoki a kauyuka suna wahala. Sai dai dukansu za su bar garin da gudu kai.
Yawwa, Mr. Babachir, bari mu kusan rufewa da wannan. Shin a arewa kakkaf akwai tana da ɗan takara da zai iya ja da wannan shugaban ƙasa?
Ai ba ɗan takara ba ne, jam'iyya ne. Ba ɗan takara ba ne, jam'iyya ne, mutane ne waɗanda za su fita su yi zaɓen. Su ne muke hanga, ba ɗan takara ba. In kowa muka samu, ko Nasiru mun zo mun ga mun zaɓi Nasiru, mu 'yan arewa mun ba shi kuri'a, Zai ci, za mu ji daɗin mulkinsa, za mu ba Nasiru. Ina ranmu ba tsayi ba ne, ba jaraba ake ba, ba kyawun riganka ba, ba yawan 'ya'yanka ba. A wa zai riƙe mana kasa da adalci? Ɗan kudu ya samu adalci, ɗan arewa ya samu adalci. Duka abin da muke so kenan fa, ba wai a ce 'yan arewa kawai ba. Ba amfani mu ce mu 'yan arewa kawai. Yanzu Bola ya tashi ya yi mana ɓarna wai so gwamnati sai Yarbawa. Muka zo muka ce mu 'yan arewa kuma mu yi the same thing, ai ba mu yi adalci ba ko? Muna son wanda in Najeriya sun ga yana mulki za su san cewa kowa zai ji daɗi, kowa zai samu zaman lafiya, kowa zai samu abinci ya ci, mai kiwo ya kuma ya mutu da yunwa, mai kwazo ya kuɗi ya arziki. Abin da muke so kenan, ba wai sai ɗan arewa ba, ɗan arewa kan ɗan arewa ne, akwai ɗan arewa ɗan banza, ba ga suna gwamnatin Bola Tinubu ba, 'yan arewa ba ga sunan ba, irin wannan me za su yi? Suna tara kuɗi, maybe za su nema, amma talaka ba zai yadda ba. Yanzu gaya maka, kullum na fita waje, ranka daɗe, yaushe za ku fitar mana da jam'iyya? Ranka daɗe, yaushe za ku fitar mana da jam'iyya? Ranka daɗe, muna talakawa suna jira, mu kuma mun sani, su kuma ba su sani ba, don su ka sa abin da ke faruwa. Kuma in ka ci kuɗin ka wurin Bola, in Bola ka kai ma Bola ka ranka daɗe, ka bani miliyan 30 zan je kawo maka jam'iyyar mutane. Sai ka miliyan 30 ka je ka kwanta kana bacci, sai ka zo ka yi mishi sai ce ranka daɗe, a cikin miliyan mutane miliyan 5 da ke garinmu na kawo maka miliyan 4, sai ji daɗi.
Wato ana damfara kenan.
Damfara ma, yan damfara ba ne? Yan damfara ne ai.
To.
Misa ba sa faɗa mai gaskiya? Faɗa mai mana. Kowa yanzu abin da zai samu. Kai, abin fa abin tausayi ne fa a gwamnatin nan yanzu, Najeriya yanzu abin tausayi ne. Ba yanzu wani mutum ɗan kasuwa yanzu zai je gwamnati ya samu kwangila ya yi, ba mu sani ba. Ka je wai gashi an yi bidding, ka ci zaɓe, ka ci kwangila, ka zo ka yi ka samu a biya ka, har a biya ka. Kai, in ka ji percentage da ake faɗa ma yanzu har ma za ka suma ma. Kusan duk kuɗin za su ƙwace a hannunka kamun su biya ka.
Haka.
Wannan ƙasar nan Najeriya nan, ku yi tunani ba, abin da ƙasar nan ke ciki ba ƙaramin abu ba ne. Wallahi ba ƙaramin abu ne. Damuwan da muke ciki, ran da talaka ya gaji da mu, bro, wannan za ka tashi kana gudu baka san ko ta ina kake gudu ba. Helter skelter da ake faɗa turancin.
Eh, wato gudun fanfalaki kenan.
Eh.
Abin da zan ce, Mr. Babachir, har kai ma kana sa kanka a cikin wanda in talakawa suka gaji da da kai za su sa a gaba.
Za su Gaba ma za su sa ni, ci na za su yi ma. Wai hadda ni, in sun ga ina sa riga mai kyau haka din, at least suna gama ni ina har yanzu ina Da saurana.
Da sauranka. Ga gona.
Ga gona. Bari in gaya maka, shekaran da aka yi EndSARS ɗin nan, ba EndSARS ba ne. Akwai rai da aka yi, an je ana fasa warehouse, ana kwasa abinci ko?
Eh, corona virus.
Corona ne ko?
Eh, bayan coronavirus.
Ai a village, a kawai na ai mutane da yawa sun je za su fasa min warehouse. Sun san akwai abinci a ciki, su kuma su ne leburorin da suka shiga aikin gona na din, su suka yi noman, su suka girbe, su suka sa a buhu, su suka loda, na kawo na ajiye a warehouse. Amma sun kusa kai mu hari.
Amma ni sa'a kana ɗan fidda zakka ma ya taimake ka ai.
A ni ma dai ni na da kai na, ni ma na da nawa mutane ai. Suka ce ku zo mu gani.
A gwabza.
A gwabza, sun gudu. Amma ba talaka in yunwa ne ke bi shi ai, yunwa ne ke damun shi.
Ai shi yasa ba a so mutum ya cinye komai nasa, a riƙa tuna da 'yan makwabta da ɗan taimakon su.
Yawwa, masu hankali ba. Masu makwabtan kuma in dai su 'yan gidan Bola ne, ai ba ruwanka da su ko?
Lalle Bolan nan naka rake da daina shan wuya a wajen ka fa.
A'a, babu, shi ke shan wuya hannunsa, shi ke shan wuya. Shi ke ba kansa wahala, ba ni ba. Shi ya sa to ya faɗa abin da nake faɗa karya na mana, mu je kasuwa da kai ne, mu je titi a nan mu tambayi mutane. A cikin mutane 10 mun tambayi su ka ci abinci da safen nan, wallahi mutane tara za su gaya maka ba su ci ba.
Ai tattalin arzikin ne yana da ɗan tsanani ne.
To, in dai kare ne, mu je titi a nan a gaban ofis na wannan mu tambaya.
Eh,
Tara mutane 10. Ka je ka ba tare mutum yanzu ka ba da 1,000. Kaga za ta kwanta a ƙasa tana kuka.
Shikenan.
A'a.
Kakkaf Mr. Babachir, 2027 kuna da ɗan takara da yardar Allah wanda zai kara da Bola Ahmed Tinubu, kuma kuna jin za ku yi nasara.
Muna da shi, muna da su dai da yawa ma.
Za mu zaɓa wani bisa ga ka'idar party mu, za mu zaɓa wanda zai tsaya zaɓe, mu mara mishi baya, mu gaya ma talaka ga wanda muke so ɗin ku mara mishi baya, mai muku alkawari zai muku abin da ya dace. Za mu gaya muku duka. Sannan munafukai kuma wanda dama dai su ba a taro a rasa aiko su ma su bi Yorubawa su je su wannan ni kan na tabbata duk shirin da su APC suke nan shirin banza ne. Su tashi su yi ta baraza, za su fita su zage ni, za ce genge ba shi ya faɗa kansu, amma da kansu sun sani, sun sani. Yadda zan je garin mai na yawo a titi in shiga in ci to nan sun isa ba su isa ba, ba za su bar ma su shiga ba. Da Allah da wuda na Najeriya. Za mu gyara ƙasar nan, za ta gyaru. Duk wahalar da muke ciki kowa ya san cewa ta zo ƙarshe.
Dama Allah ya sa kai baka yin PDP ma da sai in ce wannan jam'iyyar tana cikin ƙalubale haka har yanzu dai ba sai da wani abu.
Tun rayuwa, tun da aka fara siyasa, in na ji mutum yana PDP ina ga kamar kansa ba daidai ba. Tun da aka fara siyasa, ni ban da PDP ba ta cire na ko kaɗan, bana PDP.
Saboda haka ciwon kan Nyesom Wike ma ba ruwanka da shi dama.
Wannan ɗan banga na ruwana da shi, wannan ɗan banga ne. Wanda sun yi aikin a tasha, 'yan tasha sun yi aikin karan mota kamun su je makaranta sun zo sun zama minista, ai za ka san halin su ne su yi abun su. Wike ba na ma irin su ba sa mun ba ni haushi, ba na ma damuwa da irin su. Su Wike sai abun su. Allah zai zai maganin kowa.
Yawwa.
Gwamnatin 'yan rashin kunya ne ai. Mutum kana nan ka yi shekara 5 kana zagin Bola Tinubu, ka zo kuma kana mishi aiki, kai ne kana wanke shi. Wannan ba rashin kunya ba? Kuma kuke kira Hausa yau da
Eh, to amma ranki daɗe, minista Abuja ƙaramin ofis ne?
To ƙarami ne wannan, me babban ofis ɗin inda kuɗin da zaka sata ba? Shi ne babban ko?
A ta tituna ko da yake kar ma mu shiga wani abu daban.
Eh, kuɗi kenan ai ko? Shi ne babban ba?
Mr. Babachir, shikenan, bari mu mun gama ma wannan zantawa da yardar Allah. Abinda zan ce da duk wanda suka kalli wannan zantawa za su ce zuwa yaushe, zuwa kamar watan 7, 8, 9 zuwa Disamba za a ga sakamakon abin da za ku yi.
Ba zai wuce wata ɗaya ba.
To shikenan.
Ba zai kai wata ɗaya ba.
To shikenan Mr. Babachir, muna zuba ido in Allah da nan da wata ɗaya in muka ji kun yi wani abu za mu zo mu ji mene.
Za mu kira ku mu gaya mu ga inda muka zaba, ga inda za mu, kowa ya je shiga.
Shikenan.
Kuma ba za mu ba kowa kunya ba. Za ka daga shiga mun kafa jam'iyya, kowa ya shiga ya rajista, duk masu neman takara ko House of Assembly ko Senate ko House of Rep ko Presidency, ku shiga ku yi takara a cikin jam'iyya. Za a yi convention, wanda Allah ya bashi ticket duk sauran za mu mara mishi baya. Wanda yake so ya zama kansila ya shiga ya zaɓe, wanda an bashi ticket a Congress shi za a bashi je mu mara mishi baya ya takara. Mun ba za mu wani murɗiya ba, wanda Allah ya bashi, wanda ya iya ya ci nomination har ya ci primaries shi za mu sponsor. Ba wai muna da cewa ga wannan wannan. Ni dan arewa na nema, dan kudu na nema, mun je convention dan kudu ya kada shi a primaries, a election, shi za mu sponsor. Amma kuma ni kam, ni kasan na sha faɗa. Na ce ni kam priority number one shi ne ɗan arewa mai adalci, arewa mai kirki wanda zai mana abu, na fi son shi da. Don komai muni ɗan wanka ma ai gwamma naka da ɗan uwan wani ko?
Haka ake faɗa.
To in ji kuwa za ba.
Eh, amma Mr. Babachir, ne abin da yake ban mamaki da kai, duk da dama kana da jiki amma baka ramewa, kuma na ga baka ƙara tsufa, kai duwa in ana shan wahala ma kai baka sha.
To Kai Nasiru, in na je gona zan yi taka ba zai kasa kilomita 5 ba a rana ina gona, ko zai kai 10 wata rana. Ina da masara, ina da dawa, ina da shinkafa, ina da wake wanda na nome. To ni wa me zan ci? Ina da soya sunflower wanda nake tatsa mai da shi in ci. To me damuwa na? Ina da gyaɗa wanda zan iya mata ta tatse in samu nan mai a ciki. Gishiri kuma ba ma cin gishiri don na hypertension. So me ne ka bani damuwa? Gashi ina exercise da gona, gashi ina da kayan abinci gwargwadon nan.
Na sai da wasu, na raba wasu, na riƙe wanda zai ishe ni da iyalina.
Don fiskar taka ba wani bambanci tun da ka sauka ma daga kujerar sakataren gwamnati, kamar har yanzu kana kan kujerar.
A kai lokacin da na kujerar gwamnati ai ba da haka, za ka gani kamar gobe zan faɗi mutu, fuska ya kumbura, idanu jawur, duk damuwa. Zagi wanda bai san kamar zai zagi ubanka da uwanka, zai ce kai ɓarawo ne bayan baka da kokobo a aljihu. Ka zaga ɓarawon da bai da kokobo ne.
Mr. Babachir, mun gode ƙwarai da gaske. Za mu saurari wannan lokaci da za ka sake gayyatar mu don zantawa.
Zan kira zo mu yi maganar jam'iyya, mu yi maganar yadda za mu kada Bola Tinubu su kama hanyar Lagos da jiragen su da suka saya.
So kake su koma bakin kogi, bakin teku kenan.
Sai su je su yi su ga dama su yi runway a kan teku. Da su fama da mutanen su a wurin. Mu kuma mu fama da desert namu.
Mr. Babachir David Lawal, mun gode ƙwarai, Allah ya nuna mana lokacin da za mu zanta.
Na gode kanina, na gode.
Yawwa.